Wai macen da babanta annabi, mijinta annabi, ɗanta annabi, don Allah malam a taimaka mu. Wannan ai ba tambaya ba ce, wannan kacici kacici ne. Don ka san wannan matar me zai ƙara maka, amfanin me zai maka? Kuma ma kissa da ake kawa ɗin ma bata inganta ba. Ana cewa wai matar Annabi Ayyuba ce. Ita matar Annabi Ayyub ‘yar Annabi Lut ce, ko matar Annabi Ayyub, kuma can ga Annabi Ibrahim amminta ne, to kuma kissan ma bata inganta ba. Cewa ita ‘yar Annabi Ayyub ce, babu wani hadisi ya tabbatar da haka. Wacce za ka kawo ma a ɗan hankalce hankalce, ita ko bata haɗa waɗannan ba, ita ce Saratu ko Hajara. Saboda Saratu kaga ta haifi Annabi Ishaqa, Hajara ta haifi Annabi Isma'ila. Da haka su ne za a ce mijinsu annabi ko? Sannan sun haifi annabi, sun yi jika da annabi. To amma ita waccan matar Annabi Ayyub da ake cewa ‘yar Annabi Lut ce, kuma ta haifi, ta auri Annabi Ayyuba, kuma ‘yar Annabi Lut ce, kuma Annabi Lut shi kuma ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, fa amana lahu Lut. To ka gani, to sai nan suke haɗa kissar, kuma ka duba za ka ga ba ingantacce kissa ba ce. So da kaga, to kuma ma in ka san matar, me zai ƙara maka a ilimin addini? Lada nawa za a baka in ka gano wannan matar ce yar annabi, ya ji aka annabi wace ce, ladan me za ka ƙaru da shi? Ba wani abu da ka ƙaru da shi. Ilimin ne la yanfa'u, jahalun la yadurru. Kai sai ka gyara mutane tambayoyi. Ba na gaya muku wanda ya tambaye ni waya sunan matar shedan, na ce ban je ɗaurin auren ba. Wai har da wani cewa to na ji an ce yana da zuriya, a fatattakhizunahu wa zurriyatahu. To tunda yana da zuriya, ai ba a zuriya sai da mata. To ita matar shedan ya sunanta? Ce wallahi ban je ɗaurin auren su ba. Wani muka kama to askin da askin banza a kansa, sai aka ce a yi masa aski, sai ce in aka yi masa sai ya bar musulunci. Shin me ya kamata mai masa? Sai ku ƙyale shi. Yau da ya bar musulunci ba ƙara zo na da askinsa ba. Barin musulunci ai ba ƙaramin abu ba ne. Ko da wasa mutum ya ce zai bar musulunci sai a ƙyale shi. Imanin yayi rauni kenan. Sai a ci gaba da masa wa'azi. To kai da wa kaga kayi kama? Babanka yana da irin wannan askin, wanka yana da shi, limamin unguwarku yana da shi, in zaka neman aure zaka da shi, gurin mutunci zaka shiga da shi, sai a taimaka wa'azi har ya gane. Ka a aske din. Wataƙila kuna ga kamar da wasa yake, ku ce to fita din, sai kuma ya fita. Mu ku kuka jawo. Ba a son zafin kai a wajen wa'azi. Yanzu akwai wani mutum da aka taɓa zuwa aka ce min ya ce zai musulunta amma matansa 20. Matansa 20. To da aka je aka gaya masa cewa in ka musulunta, a ya ma musulunta, sai su masu wa'azin suka ce to dole ka saki 16 daga cikin matan nan ka zauna da huɗu. Sai ce kamar yaya? Aka ce musulunci ya ce a tsaya a huɗu. Sai ce to gaskiya ya fasa. Shi da yake ga ya shigo musulunci zai ƙara yawan wasu ma, sai kuma a ce a ba su haka. Suka yi min waya masu wa'azin maguza ne, nace ku ce ya musulunta da shi da matan su zauna a musuluncin da mata 20 ɗin. Ku bari a hankali a hankali, yanzu imani bai shige shi ba. Sai a hankali a hankali da kansa kawai ku ci gaba da ilmantar da shi da matan da 'ya'yansa, a hankali a hankali shi zai muku tambaya wata ran. Yanzu wani ma da ya ce zai musulunta amma ba zai daina cin mushe ba, shi kawai in dai za a daina cin mushe ba zai musulunta ba. Allah ya ji kamala Alasan Dawano ya ce to ka musulunta zan gaya maka dalilin da yasa aka ce ka a ci mushen. Ya ce to gaya min tukunna. Ya ce mushe in ka ga ya mutu wani abu ya kashe shi. Ya ce gaskiya ne. Ya ce to abin da ya kashe shi yana jikinsa, kuma abin jini yake bi, kuma jinin bai fita ba. Idan ka ci mushe to ka ci hadda abin da ya kashe shi. To kaga kai ma ƙarshe za ka iya mutuwa. Amma a musulunci idan an yi yanka to jini ya fita, duk ciwo ko mafi yawa a cikin jini yake, to jinin da ya fita, sai a ci tsokan lafiya.
Sai ya kunduma wata a shari'a irin tasu ta maguza. Ya ce gaskiya ne ko ya faɗi sunayen wasu maguza da ya shina waɗanda duk cin mushi ne sa suka mutu. Sai ka yi amfani da hikima. Malam, ni ma zan iya amsa sallama wa matata idan zan daina? A'a, mataka ko ta ɓata maka rai, kaka daina amsa mata sallama, domin amsa sallama kawai zaka ce ai ban da kin yi sallama shi da ya amsa sallama sai ya shiru. To a dinga istisna'i, ana togance sallama, domin abu ya kai ba a sallama ko ba a magana kwata-kwata, to ya ɓaci da yawa. Kuma akwai masu yin haka, wani ya fushi gaba ɗaya ke fushi, har tuwanta da komai nata sai ya yi fushi, kansa zai dinga yin tuwansa kafin a shirya. Wanda ya ce tambaya ta ce, malam, ina da gemu da saje, sai furfura ta fara fito min, sai nake dayin. To malam, sai wani ya ce min haramun ne haka. To malam, mai hukuncin abin da nake yi na dayin din? A huta lafiya. To kai me na ɓoye wata furfura? Ai furfura yanzu kwalliya ce ma, ga samari har kwalliya suke da ita ba. Sai furfura ba wani abu. Na'am? Ka gani? Za a ci to me za ka yi? In aure za ka yi, ka riga ka yi. Wata ma ko mai furfura take so. In kuma matan yanzu su ma abun mamaki. Yanzu rana wata tace min ita wallahi in za ta yi aure ta fi son mai hankali daga 50 zuwa sama, saboda samari saki suke, amma tsoho yake taimatsiya yana lallaba ki. Ma samarin na yan gargar ne. To kaga ashe yanzu furfura in magana aure ne ba abun ki ba ne, ka daina wani dayin kawai, tunda ita ta fito ka bar ta kawai. Akwai laifin da nake, malam, taimako nake nema, akwai laifin da nake na kasa denawa. Duk hanyoyin da ake faɗa da mutum zai bi don ya daina saɓo na bi su, daga baya ne sai in koma. To malam, ina ƙoƙarin riƙe sallah amma wannan saɓon, to ka ci gaba da kyautata sallan da zikiri da addu'a, domin Imamun Nawawi ya ce wani sai kaga Allah ya jarabce shi da wani nau'in saɓo sai ya kasa bari, sai dai ka dinga yin hasanar da za ta goge shi. A cikin Riyadu Salihin ne ya ce sharaɗin tuba guda nawa ne? Akwai barin saɓo, akwai nadama, akwai alkawarin ba za ka sake yi ba, akwai barinsa yanzu. In kuma ya shafi haƙƙin ɗan adam, ka je ka nemi yafiyarsa. Sai ce to shin idan mutum ya tuba daga wani shashin zunubi tare da yana yin wani, shin wannan tuba a shashin zunubin zai karɓu ko ko sai ya yi tuba gaba ɗaya? Ice malamai masu ilimi mai zurfi sun ce wani zaka ga Allah ya jarabce shi. Yanzu wani zai ce wani malami, ina shan giya, ina zina, ina ƙarya, amma ba zan iya barin ukun ba, gaya min ɗaya ɗaya kawai nake so in bari. Sai ce ka daina ƙaryar. In dai ka daina ƙarya shikenan. To sai ya zama dama kuma za shi zina sai ya ƙarya, ina za ka? Kaga ba zai ci wajen zina za shi ba. In kuma ya faɗa za a yi masa wa'azi. In shan giyan za shi zai magana, ina ƙarshe barin ƙarya kaɗai sai sa ya bar waɗancan. Wata ran kana son ka bar laifi, amma akwai wani abokinka da in dai kuna tare, daga cikin sharaɗin barin laifin sai ka yanke alaƙa da wannan abokin. Akwai saɓan da yana ma da alaƙa da unguwar da kake zaune, ko yana da alaƙa da sana'ar da kake yi, ko garin ko ƙasar ma gaba ɗaya. In ba barin yankin kai gaba ɗaya ka tashi ba, ko ka bar abota ba, ko ka canza majalisa, ko ka canza abokai, saboda abin yana da alaƙa da waɗannan mutanen, ko ka ce ka daina a cikinsu kake, yau da gobe sai su ƙara rinjaya ka ka koma. Wannan yana cin abin da yake jawo ne. Kuma ka danne, ka ta istighfari, kai ta salatin annabi, kai ta hailala, ka ɗauki zikiri mai yawa kai ta yi, yawan zikiri, yawan addu'a, yawan salatin annabi, karanta tarihin sahabbai, yawan karatun Qur'ani, azkarus sabahi wal masa, halatta majalisosi na karatu, yin abota da waɗanda ba sa irin abin da kake ɗin nan, a hankali zaka ga ya tafi. To muna fata Allah shirye da mu baki ɗaya. Wani ya ce wai a nuna masa, to mu ai ba masu wannan wai ƙarfe ne ko to wa zai gane? Wani ma mai lin ya ji an ce wuta ce ya kawo, to ya zan mu gane? Wannan ai sai dai ka tafi wajen masu ƙira, su za su iya gane maka, su ce maka wannan kaza ne. In ka ji ƙarfe ne sai ka cire, To kaji wannan. Ga wani masani, Allahu akbar. Yau kai ne malam. Yace ka yadda shi akan tiles, in ka ji yayi ƙara sosai to kai ƙarfe ne. Allahu akbar. Kun ga amfanin karatu. Yanzu a nan shine malamin mu san koya ne. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu.